A yi aure. Ga ta nan ba ta da aure, ta tsaya yawon banza. Ga ta nan ba ta da aure, ta tsaya yawon banza. In tana a gidansu sai kaga ta ci kwalliya, ta sa jan baki, hoda, ta ce ado. Duk girman ta cikin gari ba ta da aure. Ku duba mana ‘yan uwa, me yasa ba ta aure? In wani ya zo gurinta domin a yi aure, sai kaga ta nuna ai ita sai mai hali, kuma ba ta da hali. To me zai sa ki ki aure? Dan Allah ki yi aure. Na ce ki aure. Iyayenmu ku lura, in ɗiya ta isa aure, a dai yi mata aure, kar ta je yawon banza. Ai wani sa'in iyayenmu ne ke da laifi, sai kaga ‘ya ga ta nan ta kawo saurayi domin a yi aure. Iyayenmu sai su ce sai an ja lokaci, ai daga nan ne sai ɗiya ta rasa aure, ta je yawon banza. Zan ɗan yo tsokaci gare ku iyaye, in an zo magana a bar yin cinaki, shi ke raba aure. Tana so ta yi aure, yana son ta da aure, Umma ta dai hana aure, Abba ya dai hana aure. Ɓacewar ‘ya'ya shi ne hana aure. Iyaye mu bi sannu, in ɗiya ta isa aure, to a dai yi mata aure, kar ta je yawon banza. Saurayi da budurwa sun kamo hanya, tafiyarsu suke ɗagwas-ɗagwas a cikin gari, ai ko da ganin su kun sani sun isa aure. A dai yi musu aure, kar su je yawon banza. Tana son saurayi kamar rai da ajali, sai ka ji an ce gidansu ba a musu aure. A dai yi musu aure, kar su je yawon banza. Dan yawon banza ko kaɗan ba shi da daɗi. A dai yi musu aure, haka nan za ya fi sauƙi. Musulunci ya faɗa gare ku iyaye, in ɗiya ta isa aure, a dai yi mata aure, kar ta je yawon banza. Ɗan Baba MK na Sura ne ya zo da waƙar ga ta aure. Na ce a yi aure, a dai yi miki aure, a dai yi mata aure, kar ta je yawon banza, dan yawon banza ko kaɗan ba shi da daɗi. A dai yi musu aure.